Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin magana akan addu'o'i da muhimmancin addu'a, musamman a cikin wa'innan kwanaki da lokuta da kuma wajen ma'aikaci hajji. Cikin addu'o'i wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, wanda Ibn Abbas ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin sujudar shi, ce Allahumma lakal hamd anta nuru samawati wal ardu man fihin, wa lakal hamd anta qayyimus samawati wal ardu man fihin, wa lakal hamd anta rabbus samawati wal ardu man fihin, anta al haqq wa wa'duka haqq wa liqa'uka haqq wal jannatu haqq wan naru haqq wan nabiyyuna haqq. Manzo Allah suka cewa Allah, godiya ta tabbata ga kai ka, kai ne wato hasken sammai da ƙasai, kai ne mai tsaye da al'amarin sammai da ƙasai, kai ne ubangijin sammai da ƙasai. Allah, kai gaskiya ne, kuma alƙawalinka gaskiya ne, kuma tabbas za a haɗu da kai gaskiya ne. Sannan wuta gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, sannan annabawa ma da ka aiko gaskiya ne. Wannan kirari ga Allah subhanahu ta'ala, mutum ya faɗi addu'a shi shi cikin tawassulat inda ake gabatarwa wajen addu'a da kirari ga Allah. Tarsashin godiya da ka sani, domin Allah subhanahu ta'ala yana son godiya. Ya fara surori da dama da godiya, ya sa gode wa kanshi, ce alhamdulillahi rabbil alamin. Faɗi godiya ga Allah subhanahu ta'ala ubangijin talikai. Don haka Allah subhanahu ta'ala yana son ka gode masa. Ka gode masa har a cikin zuciyarka, ka gode mashi, ka nuna cewa ya maka baiwa duk halin da kake ciki, domin kafi wasu. Duk abin da ya baka baiwa ce daga gare shi, ba wanda ya sa shi, ba biya ka yi ba. Kenan duk abin da aka baka ka gode, kuma ya faɗa maka cewa idan ka gode zai ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Don haka ɗabi'a ta kuka, Allah ya faɗa cewa akwai bayi waɗanda idan alkhairi ya same su sai suka ga suna ta ɗagawa ko suna jin daɗi, amma idan wata musiba ta same su sai ga sun ƙonun ne da rai, sun shiga damuwa. A'a, Allah subhanahu ta'ala so yake kowane hali kake ka gode masa, domin kowane hali kake kana cikin baiwa da ni'ima ta Allah subhanahu ta'ala da bai da kai. So don haka bayan wa'annan tawassulat, kamun kafa da kake ga Allah subhanahu ta'ala da yabon shi, wa'annan su ne wasu da muka ambata, amma akwai waɗanda za ka yi da yarenka da marerecewa, abin da ya fito a zuciyanka lokacin da kake addu'a shine abin kula. Ce wata rana an je ana rufe, ana sallah ga wani, sai aka ji wani mutum yana cewa ya Allah, wannan bawan ya sauka a matsayin baƙo gare ka, da ɗaya daga cikin mu ya sauka a gare shi baƙo da mun karamta shi, balle kai akramul akrami. Kun ga za ka faɗi abu koda da yarenka ne, amma girman abin da ya fito ga zuciyanka na girmama Allah da yabon Allah da maraicewa ga Allah subhanahu ta'ala, wannan shine abin da ake kallo. Don haka mu saba da wannan a cikin addu'o'inmu tare da cikakken ladabi da girmama Allah subhanahu ta'ala. Sannan cikin addu'o'i Allah subhanahu ta'ala ya ga duniya ba ita ce gabanka ba, lahira ita ce gabanka, sai ya haɗa maka duniya da lahira. Shi yasa yake cewa duk wanda ke son duniya ita kaɗai za mu bashi daga cikinta, wanda ke son lahira kuma za mu bashi a abin da muka so. So don haka ya zama lahira ita ce jigo. Shi yasa mai hankali shine wanda zai fara da neman gafara Ubangiji da neman afuwa Ubangiji. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wad dunya wal akhirah. Allah, ina neman ka yafiya da lafiya, ka yafe min kuma ka bani lafiya. A addini na ka kare ni daga fitintunu da kauce maka, sannan a duniya ta kuma ka kare ni daga duk wata fitina a duniya ta kuma da lahira, dini wa duniya wal akhirah. Kaga wannan addu'a ce mai muhimmanci, as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa duniya wal akhirah. So don haka mutum ya zaɓi yin addu'a abubuwan da suka shafi lahira ya gabatar da ita ko da yaushe, to sai Allah ya tara mai gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Kada ya zama duniya ita ce kawai ka sa gaba a cikin addu'anka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ita amma sai ya ƙyale ka, kamar yadda za mu ji a addu'o'in da za mu zo gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.